A ranar 14 ga watan Disamban shekara ta 2022 ne a birnin Washington, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya halarci bikin sanya hannu a hukumance na rukunin farko kan yarjejeniyar da ta haɗa ƙasashen Nijar, Benin da MCC. A gaban shugaba Patrice Talon da sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken da shugaban hukumar ta MCC Alice Albright. Wannan rukunin farko da ya shafi yankin Nijar da Benin zai kai dalar Amurka miliyan 504, kuma zai fi mayar da hankali ne kan samar da manyan gine-ginen ababen more rayuwa da kuma saka hannun jari a fannin noman rani da na damana da kuma makamashi. Bangare na biyu na ita wannan yarjejeniyar da ta shafi Nijar da Benin ta shafi sauye-sauyen ci gaban cibiyoyin hukumomi wanda za a aiwatar da shi domin ƙara haɓaka kasuwanci da mu'amala tsakanin ƙasashen biyu.